Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bidayatan, ina ganin duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mai ni'ima ya zama cewa a inda ake haɗuwa da shi gurare ne irin wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake farin ciki da irin wannan taron, guraren da shari'a ta yi umarni a rinka halitta, ya zama cewa a nan ake samun ka inda za a tattauna wasu abubuwa da za su ƙara alaƙarka, ƙarfinta da Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan ina ganin tu'tabaru ni'ma ma ba'daha ni'ma, cewa ya wajaba akan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa irin wannan baiwar ya yi wa Allah godiya. La in shakartum la azidannakum. Irin wannan lokacin da za ka ɓata ko ki ɓata a irin gurin nan, zai zama cewa kana zaune a gurin nan da irin halattar karatuttuka na masallaci da mutane suke, irin gurare ne wanda duk mintinka da thawani naka cewa me ana rubuta maka lada. Wani kuma yana nan a daidai irin wannan lokacin naka da kake zaune ana rubuta ma lada, shi kuma yana can wani taron da shi ma zai ɓata irin lokacinka, amma shi kuma alhaki ake rubuta masa. Kaga nasa ga hatsarinsa a duniyance, ga kuma abin da yake jefa kansa, ga yanda yake nesa tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Da haka wanda Allah subhanahu wata'ala ya mata biwa ko ya masa, ya zama cewa inda ake ganin sa a nan irin gurin na ake haɗuwa da shi, a'a wata daura ce ta Qur'ani, a'a makarantar tahfizul Qur'an, majalisun wani ake haɗuwa da shi. To wannan gaskiya ni'ima ce, yana da kyau mu yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan ni'ima. La in shakartum la azidannakum. Sannan kuma wannan bayan Allah, kusan wannan markazin da zan ce Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da shi, Markaz Ubay, wannan ni'ima ce. Kuma mun sani cewa wanda ya ma wani abu na kyautatawa, shari'a ta bada ta ma umarni ta ma cewa kai ma ka kyautata. Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. To bana ganin akwai wani abu kyakkyawa, abun so da wani wanda ta cancanci ka mata mukafa'a, ka mata kyauta ko ka mata godiya ko addu'a alkhairi, irin a ce ga wata kutula, wata majmu'a da ta zo take taimakon ka yanda me za ka ƙara kusantar Allah, tana sanar da kai, tana ƙara ma haske wajen yanda za ka yi wa Allah subhanahu wata'ala bauta, ta yanda za ka mai aikata abubuwa wanda aka hane ka da shi. A waɗannan bayan Allah da suka tsaya akan al'amuran nan, shugabannin wannan markaz wa kullu man kana lahu yadal aun, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Ha, man lam yashkurullah, man lam yashkurun nas la yashkurullah. Duk wanda baya iya ya gode wa mutane, tunda shari'a ta ma umarni in an ma gode ka kasa, to Allah ma subhanahu wata'ala ni'imomin da yake ma ba za ka iya godewa ba. Alama ce ta mutum yana godewa Allah subhanahu wata'ala bisa ga ni'imomin da ya masa shine mai idan mutane suka masa wani abu, shi ma a game yana fi mawazin alhasanat. A abu na gaba da za mu tattauna a kansa kafin mu shiga samimul mawdu wanda a kansa za a yi magana shine ɗalibi na ilimi. Akwai wasu adab da sifat da shari'a ta yi ta jawo hankali da duk wani musulmi ya zama ya siffanta da su. To shi kuma ɗalibin ilimi, shi abin ya fi zama wajibi a kansa ya zama yana da wannan siffofin. Da haka ne za ka ga malamai sun mai da kai sosai, sun mai da hankali wajen rubuce-rubuce akan me halaye da ladduba da ya kamata a ce ɗalibi na ilimi duk inda aka same shi Ya me yana siffantuwa da su. Sai ka samu littafi guda tun daga farkonsa har ƙarshensa yana magana akan akhlaqu talibil ilm. Bal ma wasu za su yi ma me a farrada wanda shi kawai yana magana ne akan ɗalibin ilimin, amma wanda yake da alaƙa da kaza, akhlaqu hamalatul Qur'an, bayan tullab gaba ɗaya na ilimi, to waɗanda su kuma hamalatul Qur'an ne, su ma ga an waro nasu. Me yake nuna wannan a rayuwarmu? Cewa mai ɗalibin ilimi, duk lokacin da aka faɗi wata sifa da ake so mutum ya siffanta da shi, shi ne ya kamata a fi ganin ya siffanta da wannan siffar. A wajensa ake so a koya. Daga cikin siffofi da malamai suke yawan magana a kansu shine akwai ikhlasun niyya. Niyya, kowane aiki, sawa'un cewa a'mal ne qalbiyya ko kuma mai badaniya ne, kowane irin aiki ne, wajibi ne idan kana so ka samu mai ladan wannan aikin, ya zama ka samu tsarkin niyya, ya zama dan Allah subhanahu wata'ala kai wannan aikin, dan shine mai ba da sakamakon kowane aiki. Da haka ne malamai suke cewa ɗalibin ilimi, bayan sauran ayyukansa, to dole ne hankalinsa ya dawo kan wannan fa ilimin da nake nema, dan me nake neman sa? Yanzu zan taho wajen daura nan da aka tsara, to dole me ya zama ka yi da gaske ka samu me ikhlasun niyya me fi hudur hadha makan, cewa wannan gurin da zan je, ka ɗauka, ki ɗauka cewa ai ibada ce zan je. Da sanda ka ji ko kika ji yanzu na tafi yin wata ibada wanda a wajen Allah subhanahu wa ta'ala nake neman a ladanta, to wannan fitin daga wannan niyan fitowa ke zuwa gurin nan, a cikin ibada kake, kuma Allah zai karɓa. Daga cikin ayyukan da suke da hatsari ya zama cewa mutum ya yi kuma ba da tsarkin niyya ba, shine me akwai ɗaliban ilimi da malamansu, manyan malamai su nemi ilimi ba don Allah ba, su karantar ba don Allah ba. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam, dan ya nuna mana mahimmancin niyya, tsarkake ta a gaba ɗaya ayyuka, wa khassa fi me fi kuma abin da ya shafi ilimi, sai ya gaya mana cewa awwalu man tusa'ar bihim an-nar yawm al-qiyama, mutane ne guda uku wanda su za a fara sawa a cikin me, a cikin wuta. Daga ciki aka ambaci cewa me da malami makarancin Ƙur'ani wanda ya yi karatun Ƙur'ani ya karantar, za a zo da shi ranar tashin alƙiyama. Allah subhanahu wata'ala ce nama ni'ima, nama kaza, nama kaza, ga ilimi an baka, mutane da yawa suna buƙatar ilimin nan, me kai da shi? Zai ce ya Allah, ai na karanta ana al-lail wa atrafan nahar, karatun Qur'ani nake, kuma me, kuma na karantar. Amma me Allah subhanahu wata'ala ya ce kazabt, kuma na karanta diddan kai. Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙarya kake, innama qara'ta li yuqal qari'un wa qad qil. Kawai kayi ne dan a ce ai wannan makaranci ne, yana da daɗin murya, yana da ƙarfin tilawa, ɗalibansa su suka fi na kowa iya karatu, ka dage kai ta koya musu, kuma abin da ka yi da shi dan shi an riga an baka, ka samu a can, yaban mutane ne ka samu, da haka nan baka da komai a wajenmu. Sai Allah subhanahu wataala ya yi umarni cewa me fasuhiba ala wajhi, sai a ja shi akan fuskarsa, Allah ce a jefa shi a wuta. Me ya ja wannan? Shine rashin kyakkyawan niyya wajen neman ilimi. Da haka yana da kyau lalle ɗalibin ilimi shi ya kamata ya fi kowa mai kula da tsarkake niyyarsa lokacin da zai aikata neman iliminsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da tsarkakewa niyya wajen neman yardarsa. Daga cikin akhlaqu talibil ilm ko adabu talibil ilm da ake so duk ɗalibin ilimi ya zama ko da yaushe yana siffanta da su shine me akwai al-istiqama. Al-istiqama, me ake nufi da al-istiqama? Shine me al'amalu bil ilm ikhtisaran.
Shine yin amfani da abin da kake karantawa. Yin amfani da abin da kake karantawa ko kake koya yana zuwa ma ta hanya guda biyu. Na farko, kanka. Shin wannan abin da kake karantawa kana aikatawa? Na biyu kuma me ya ta'adda ila ghairi, sannan suwa da suwa ka sanar irin wannan abin da kake koya. Wannan ayat kathira wan nusus al ahadith kathira za ka ga me tana jan kunne akan cewa lalle fa duk wani ɗalibi, duk wani mai neman ilimi ya yi ƙoƙari ya zama cewa me yana kwatanta aiki da irin abin da yake karantawa. Da haka ne cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ‘yan wuta za su ga wani babban malami, Allah ya kiyaye mu, za su gan shi a wuta, sun san shi ya shahara wajen wa'azi, sai su yi mamaki, ai fulan, su ce a'a wani, alasta alladhi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Ba kai ba ne rana da dare kake ba mu umarni mu aikata abubuwa masu kyau, kuma kana ta bin mu cewa mu bar abu kaza, mu bar abu kaza ba su da kyau? Sai ce bala, eh ni ne, sai dai kuntu amurukum bil ma'ruf wala ati wa anhaakum 'anil munkar wa ati. Abin da ya jefa ni cikin wannan halin da nake ciki shine na kasance umarnin da nake ba ku aikata kyakkyawan aiki, ni ba na aikata. Iya ba da umarnin kawai ya iya. Da yawa kuma daga cikinmu za ka samu haka, sai ka jima yanzu har da wani a masal da ake ɗauka ana kamar hujja, ai malami wai ana wai maganarsa ake duba, ba a duba aikinsa. Eh haka ne, amma kai da haka za a tafi cewa irin gudun faɗawa wancan halin ya dace lalle ya zama cewa mutum ya kula sosai da sosai cewa me abin da kake aikatawa, abin da kake umarni da shi, ya zama kai kafi kowa kwatanta aikata shi. Abin da kake hani gare shi ya zama cewa duk wani wanda yake ƙoƙarin nesantarsa kai kuma kafi shi. Wannan shine mai karatunka da kuma muhawalarka da kake fama wajen neman ilimi da wajen karantarwa, to shine fa za su amfane ka. To za ka ga Allah ya kiyaye wa faɗawa irin halin wayancan da 'yan wuta za su ringa zargin su, ya muka gan ku a ciki bayan ba mu yi tunanin ganin ku a nan ba. To wani abu ne mai sauƙi. Da haka dole ne mutum ya zama cewa ka zama kudwa. Kuma ga ayat kathira, ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Irin abun Allah ya ja kunne, abu ne gharib cewa kai da ka san abun kake jan kunne a kansa, kuma ka zo kai ka mantar da kanka ka rinka aikatawa. Ha, lima taquluna ma la taf'alun? Allah yana mamakin irin wannan. Yaya abin da ba ku aikatawa? Ba fa cewa aka yi a'a, yanzu abu ne ka zo kana gaya mutane yana da falala, yana da lada kaza, kai kuma ka koma. Ko ka zo ka yi magana yanzu akan misali falalan tahajjudi ne na dare, kai ba ka yi, wannan abin zargi ne da mamaki a wajen Allah subhanahu wataala. So wannan magana da zaka ji ana ta yi cewa eh ba a ai malami ba a duba aikinsa, maganarsa ake duba, to ƙalubale ne kuma akan su kuma ɗaliban ilimi da du malaman, cewa ya kamata mutum lalle ya zage dantse, ya san cewa wannan abubuwan da yake karantawa yana ɓata shekaru a kansu, a dare da rana yayi nan ya tafi wancan gari. To fa wannan fardu ainun a kansa shine me ya fara ɗabbaƙawa a kan kansa. Ha, summa anzir ashirataka al-aqrabin, sannan ka fara me zuwa kuma a karantarwa. Al-istiqama shine al'amalu, muka ce bil ilm, bayan kanka yana tsallakawa har zuwa kuma sauran mutane. Shine bayan ka je ka karanta ka koya. Manzo sallallahu alaihi wasallam farkon wahayi da aka masa ba ce je ka sanar ba, amma daga baya kuma me anzir ashirataka al-aqrabin.
Sai ka zo kuma ka shiga fagen da'awa. Ba a so ka karanta abu kana da sani kuma sai ya zama ba a amfanuwa da shi. Musamman zai iya zama wajibi a kanka, wa in ka cewa kuɗin goro shine fita da'awa ko zuwa karantarwa, wannan fardu kifaya ne. Me ya fardu kifaya? Shine me? Ma idza qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqi. Duk aikin da idan wani ɓangare suka tashi suka yi shi, to ya sauka akan wani ɓangare. Wannan shi ake cewa fardu kifaya. Yanzu bayan da za a ce gaba ɗaya kowa a garin nan sai ya zama limamin masallaci. Idan su Malam Muhammad Tahir suka riƙe limancin masallaci, shikenan sun sauke wanda shi kuma bai yi ba. Ha, to amma qad takunu da'wa wajiba alai, za ta iya zama kuma me karantarwar ta zame ma fardu ain. Fardu ain shine kuma idan baka aikata, wajib kenan ko? Ha, alwajibu ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqab tariku. Shine me? Duk abin da wanda ya aikata zai samu lada, wanda kuma me wanda ya aikata ya samu lada, wanda bai aikata ba kuma a bayi zunubi. Wannan shine wajibi. Kaga akwai bambanci akan shi da me? Da fardu kifaya. Ma idza qama bihi al-ba'd saqata an al-baqi. Tayyib, yaushe ne to karantarwar bayan kai ka samu istiqama kan kanka kana aikata ayyukan, yaushe ne kuma abin zai zame ma wajibi sai ka karantar da shi? Suka ce akwai misalai da yawa. Sai ka zo markazu Ubay, Allah ya ƙara tallafa musu, ka zo suka haddatar da kai Qur'ani da hadisai, kai karatu, sai ka koma can garin, sai zama a garinku babu wanda yake da ilimin ka wanda zai iya karantar da abin da ake buƙata mutane su gyara addininsu da alaƙa tsakaninsu da Allah sai kai. To a sannan fa ya zame maka ne, ya zame ma wajibi ka karantar. Misali na biyu, a gidanka sai kana ganin munkar gashi ana aikata, waye zai shigo cikin gidanka ya gyara ma? Waye zai shigo ya zauna ya miki wannan gyaran na ya'yanki abubuwan da suke mara kyau? To nan ya zame maka wajibi, karantarwa da da'awa a nan ta zame maka wajibi. To almuhim, lalle dole ne ɗalibin ilimi ya yi me? Ya zama cewa ya kula, ya siffantu da istiqama, shine mai aiki da abin da yake karanta. A daga cikin siffofi, duk da malamai sun yi su da yawa, za a ga akwai kutub kamar yadda muka faɗa, amma za mu ɗauki ɗan kaɗan haka mu yi bayanin su kamar yadda muka faro. Ana so ɗalibin ilimi ya zama mutawadi. Kar dan kana ɗaukan kujeran na ɗaya a musabakar duniya, ko ka je a musabakar duniya ka yi na ɗaya, ko duk garin ku ba wanda ya kai ka iya karatu, duk musabaka an je ke ce ta ɗaya, kuma sai ya zama wannan ya baka damar ka rinka jin kafi kowa, kana jin cewa yanzu ka isa. In a cikin sa'anninki ne, kina jin ke ta wata ta daban ce, kuma da Qur'ani, da karatun Qur'ani zaki ji kina ɗaga mutane kai, ko kana jin cewa suwana suwana sun fi ka. To kaga daga sanda ka ji wannan, ka san shedan me ya riga ya shiga. To ba a so ɗalibin ilimi ya siffantu da girman kai. Manzo sallallahu alaihi wasallam akhbarana man tawada'a rafa'ahu Allah, man tawada'a rafa'ahu Allah. Ɗaukaka in kana neman ta, at-tawadu shine mabuɗinta, kaskantar da kai. Ko ka kai ka ji cewa wannan kai wata ka ba ta wanda zaka wulaƙanta wani bace, ko ka nuna kai ka iya shi bai iya ba. Ha, dole ne duk ɗalibin ilimi ya zama daga cikin siffofinsa shine mai at-tawadu. At-tawadu. In wajen karantarwa ne, kar ka ji cewa yaya za a zo a ga kusuri na. Amma tambaya, kar jin cewa yanzu wannan tambayar duk garin nan fa baya ne a malanta, ko makarantar nan baya ne, kuma ya zan yi na ce ban amsa ta ba. Ka tajarra cewa koya ne ka amsa ta. Wannan duk abin da yake jawo irin wannan shine mai qillatu tawazu, ko baka ce adamul tawazu ba, in ka ce ba shi, ko alƙalla ka ce rauninsa, shi yake jawo mutum ka ji har ya faɗa cewa mai abubuwan da bai sani ba ma sai ya nuna ya san su. Wannan kuma baya jawowa dan kayi irin wannan kuma sai ya zama kuma mai ka ƙara ɗaukaka. Ga manzo ya gaya mana mabuɗin ɗaukaka shine at-tawadu, sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa Majalisin manzo sallallahu alaihi wasallam a tambaya wanne ne manzon da Allah ya aiko mana, saboda an kasa bambancewa tsakaninsa da sahabbai. Yanzu in ka buɗe hadisai an Aisha radiyallahu anha, nawa ka sani? Amma Aisha sau nawa aka tambaye ta abu, ga ta matar manzo sallallahu alaihi wasallam, sau nawa ta ce ban sani ba? Bata ji cewa to yanzu a ce ma ai kamar alaƙatawa da shi ba wannan, ko kuma ni ka je wannan nasu wanda ta sani ne kuma take da thiƙa da haka take yake, ko taraddudi, in suna taraddudi ko sun manta ba su hakaitowa. Ali bin Abi Talib radiyallahu an ya zo gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Aisha radiyallahu anha cewa ya manzo sallallahu alaihi wasallam yake shafa akan kuffinsa. Sai ta ce alaika bi bin Abi Talib fa innahu kana yusafir ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, idan aka zo ɓangaren karatun da ya shafi mata, musamman al'ada, za ki ji a ce wata mata ta zo wajen Aisha radiyallahu anha ta tambaye ta kaza, sai ta bata fatawar. Wannan ta sani. Amma me wannan da bata sani ba, sai ta ji cewa me? Sai ta ji cewa an ta ce bata sani ba ya zama me zai kaskantar da ita. A'a, da wannan bata sani ba sai ta faɗi inda take tunanin za a samu. Saboda me? Maganar mas'alar kuf ai ana yin ta ne lokacin tafiya. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yusafir ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce a wajensa take ganin za a iya samun wannan fatawa. Shikenan yanzu da Aisha radiyallahu anha ta ce wannan fatawar ban santa ba, sai ya zama ba a ji karatunta ba, iliminta gaba ɗaya an shafe shi a ban ƙasa. To qillatu tawadu sai ta saka ta tajarra hatta akan abin da baka sani ba. Zaka ga me? Sai ga mutum yayi ƙoƙarin sai ya amsa shi. Ɗalibin ilimi yana siffantuwa da me? Da tawadu. In ka iyo ƙasa, mu yanzu a nan kowa ya san Imamu Malik. Ha, ana faɗar sama za ka ji cewa rahimahullah. Yanzu ba shi kansa ba aka ce ai wannan a ilimin Malikiya bango ne, shi ma ya ka tsaya ka ƙara kallonsa kawai. Saboda me? Wannan shi ya je ne ya koyi ilimin da Imam Malik ya bari. Amma Imam Malik sau nawa ya ce bai sani ba? Saboda me? Abin asali in ka koma wancan ikhlasin shine zai ɗora ka akan komai. Idan Allah ake yi da'iman, su mai shu'uri suke da mura'atul maula azza wa jal, suna jin cewa Allah ya muke neman ladan, da haka duk abin da zai zama kuskure a wajensa ba sa aikata shi. Ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Malik ya ce lau anni aradtu an amla a kitabi hadha bi qawli Malik la adri la fa'alt. Littafin da yake zaune Imam Malik yana sardin hadisai yana rubuta, ya ce wannan littafin da na ga dama na cika shi da faɗar Imam Malik rahimahullahu ban sani ba. Duk lokacin da aka mai tambaya, ya shek, ma hukuma kaza kaza, in ya ce ban sani ba, ya ce na rubuta ƙala ban sani ba, ya ce na cika littafin saboda tsabar adadin tambayoyin da ake yi Imam Malik, wanda bai sani ba ya ce bai sani ba. Shikenan yau sai ya zama babu Imam Malik ilimin sa. Mutum nawa ka sani bayan shi a karnin sa? Ba mamaki la'adarin ma baka taɓa jin ya an ce ya ce ba. Saboda mai? Tunda dan Allah suka yi, wancan rahin sanin nasu ma ba a san ma akwai abubuwan da ba su sani ba, gani ake komai ma sun sani. So wannan yana da kyau mutum ya ji cewa dan Allah zai yi, sannan ka yarda cewa tajarru sai ka kai inda ba kai ba, ko fitowa da nuna cewa kafuwa ne kuma a harkar karatu, a harkar ilimi, wannan ba abin da zai ƙara maka illa ma me ya mai da kai kasa. Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu. Abubuwan suna da yawa, as-sabr wal musabara. Ɗalibin ilimi duk wanda ya ce ba zai yi haƙuri ba, ka ce shi da karatu sun yi hannun riga. Neman ilimi ba za ka yi haƙuri ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don me? Abu ne wanda yake son istimrar, a yi ta yi ba tsayawa. Kin taɓa ganin ko ka taɓa ganin wani hafizin Ƙur'ani aka ce Daga shekara kaza ya tsayar da karatu saboda haddasa iya kwaranta, in ma dan ƙarfin hadda yake ba dan ibada ba. Ka samo wani wanda da ta yi ƙwari aka yarda da ingancinta, daga nan ya daina. Ko ba dan Allah zai ba, dan neman harafi ɗaya lada 10 nan. To in ma dan tilawa ta zauna ne, to sai dai min al-mahdi ila al-lahdi, kowaye shi. Sai an samu al-istimrar, ka yi haƙuri da irin yadda za ka hana idon ka bacci, da irin damuwoyi da za su shiga ma an garin ku aka ɗauke kamar sai da fita daga gari yake, a kai ka wani gurin, in ka je kana jin yunwa ne, wasu abubuwa. Duk wanda suke karatu kowa ya san irin yadda harkar karatu take da aqabat nata wa mu'arqilat nata, khasa in ya zama cewa kayi nesa da gari, kayi nesa da gida. Duk wanda ya nesa da gida zai gane cewa harkar karatu tana da me, abu ne wanda yake buƙatan haƙuri. Sannan idan ka zo ka riƙa irin malamanmu da suke tsara mana wannan abubuwan, harkar karantarwar ita kanta abu ne wanda yake buƙatan shi ma me, sai ka haƙura. Dan me? Za ka samu matsaloli daga ɓangaren abokan karantarwa ka, za ka samu matsaloli daga ɓangaren wanda mai kake karantarwa, za ka samu matsaloli daga ɓangaren abubuwa na rayuwa. Da haka ne in ka duba duk annabawa, idan ka zo kana karanta ƙisas nasu, wasu har sai kana jin tausayi yadda yake nuna ma cewa suna fashan wahala. Ka ji annabi da kansa ya yi da wulaƙancin da yake fuskanta, yana kokawa wajen Allah a bashi mafita. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Wulaƙanci kala kala, dole ka yi haƙuri cewa komai za ka iya gani. Ana buƙatar ɗalibin ilimi ya zama cewa mutum ne mai haƙuri da daurewa. Dole ne ka haƙura ka jure a wannan hanya saboda tana da irin matsalolinta da yawa. Idan ma baka daure a irin wannan hanyoyin ba, za ka je kuma me, ka wahala kuma a kuma wanda bai kai su muhimmanci ba. Baka yi sharar masallaci ba, baka yi sharar masallaci ba, sai ka koma ya zama kana sharan me, kasuwa. Yanzu misali, zaman nan da muke yi akwai wahala, ka bar komai ka zauna guri ɗaya kana ta jin karatun nan, aiki ne mai wuya. Amma da wannan zaman naka da irin na yan kidnapping a cikin jeji, wanne ya fi wani wuya? Naka ko nasu? Nasu ya fi wahala. Da haka ko ka yi wannan wahalar a nan ko kuma wannan da haka mai nasihar manzo, kul amantu billahi summa istaqim. Duk abin imanin ka tabbata haka, ka tabbatar cewa haka za ka yi ta haƙura. Duk abin da ya zama cewa amma umarni ka yi ƙoƙarin aikatawa. Harkar karatu, neman ilimi, istaqim, dole ne ka yi ƙoƙarin tabbata. In ba haka ba abubuwa ba za su yi ba. Kar wata barazana ta zuwa tana firgita ka, ko ga cewa ai hanyar babu wani nasara, ba yanda za a yi a rayuwa da sauransu. Duk wahayi ne na shaidan. Babu wani abu da ba shi da ƙalubale nasa na rayuwa. Saboda haka in ka bar irin wannan ma baka yi ba, za ka je me, ka yi wata wahalar a wani ɓangare. Don haka ɗalibin ilimi ana buƙata lalle ya siffantu da haƙuri, ya zama cewa musta'id, ya shirya da duk wata damuwa da za ta zo masa a ɓangaren neman iliminsa, zai jure kamar yadda mai man sabaqahu su ma suka jure. Abubuwa da yawa ina ganin kamar ya kamata mu bar su haka. Ga suna, akwai al-akhlaq wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya siffanta da su, suna da yawa, amma mu takaita haka saboda lokaci, mu shiga a samimul mawdu da za mu yi magana a kansa. Na'am, wannan markaz mai albarka, dauran nan da ya tsara ta, sai ya ce mawdu'in da za a tattauna a kansa a yau shine me? Shine sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya san jan hankalin da malamai suke akan wajen a karantar da mutane sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da fa'idodin da sanin sira da karantar da jama'a yake haifarwa, wannan zai san cewa waɗanda suka tsara zakulo irin wannan mawazi ɗin, topic ɗin nan, wato ba irin mutane ba ne gama gari. Mutane ne wanda ba haka suka zo suka ce kawai ai kaza ba, sai da suka yi dirasar abun, Wannan ilimin su shi ya ba su dama sai ga cewa wannan shine mai yuwafiqul mujtama, shi ya dace da wannan mujtama ɗin da muke ciki. Malamai sun ta magana cewa babu wata hanya da mutum zai bi wadda za ta taimake shi wajen rayuwarsa ta yi kyau kusan irin ya dawo ya karanta yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Wannan in ka zo kana karanta wannan, to kai kuma in dai kana karantawa kana ɗaukan ibra, to kai kuma rayuwarka za ta fita kowa yin kyau. Saboda duk wani abu da kake tunani, sawa'un damuwa ce kake cikin na rayuwa, za ka ga cewa to khairul anam shi manzo sallallahu alaihi wasallam da ya fi komai ya shiga irin halin da ya fi naka. Da haka sai ya zame ma darasi. Almuhim kan mutawwala, akwai littattafai da an yi su da yawa akan abubuwa da suke nuna mahimmancin karatun siratun nabawi. Daga ciki mahimmancin karanta sira, irin abubuwan da wanda yake zama ya saurari tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam ko kuma yake zuwa ya ɗauka ya karanta da kansa zai amfana, suka ce ne na me? Na ƙarfin imani da ƙaruwansa. Mun sani annal imani yazid wa yanqus, al imanu yazid bi ta'a wa yanqus ish bil ma'siya. Tayyib, lokacin da ka zo kake so imaninka ya ƙaru, idan baka je ka karanta yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu da umarnin da ya yi ba da ayyukan da in an yi za a samu mai ƙarin imani, ta yaya za ka gano hanyar da imani yake ƙaruwa? Abu ne murtabit, a haɗe suke. Karatun sira, karatun mai tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam shine zai ƙara ma imani da me da abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Bal ba ziyadar imani ba, musamman a zamanin nan yanzu da muke ciki da aka samu gurɓacewa daga cikin, afwan da sai daga cikin yawanci irin wanda suke tallar a musulunci, zaka samu kamar yadda muka faɗa da ana cewa ai shi yanzu sai dai ka koyi karatun amma dai ba aikin ba a wajen masu da'awa. So harkan yanayin da muke ciki yanzu, da yawa wasu ba musulman ba ne a aikace tatbiqiyyan suke jawa su shiga musulunci, ba musulman ba ne suke burge su a aikace, a'a, karantawa suke yi saboda an zo wani zamani na wasa'il ta'alimiyya sun yi sauƙi, mutum zai je ya karanta sirar manzo sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya ji kawai cewa wannan hanya ce mai kyau. Kaga ta zama sababin me imaninsa. Sannan sanin tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam sabab ne ra'is cewa me wanda zai sa maka soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ta mana umari, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ha man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ha sannan akwai hadisai da yawa da suke nuna cewa mai irin faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasu ajma'in, cewa imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba. An ga ce la yu'minu ahadukum, irin hadisan nan, imanin ɗayanku ba zai yi imani ba in dai akan me, akan manzo sallallahu alaihi ka kaddama shi akan wani, sai ya zama cewa ni, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, ya fifita ni akan me babansa. Ka ji cewa ba ka ma tunanin ka haɗa babanka da me iyayenka ko wani malaminka da manzo sallallahu alaihi wasallam. Taya shine ta yanda da duk abin da kake yi, in dai umarnin mahaifinka ya khalafa wa umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, ajiye nasa kake ka dauna manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine haqiqatu muhabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo ya ce sai ka kaddama ni, ka fifita ni akan iyayenka da 'ya'yanka da duk mutanen duniya kaf. Daga lokacin da aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ko ai ko faɗan wane ne da kake aikatawa, in dai ta'arada ma qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka ajiye shi daga rana. To wannan shine cikar imani, da cewa ba wanda maganarsa za ta haura me maganar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In ana maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, ajiye kowa ake yi. Mahabba, san manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya zaka so manzo sallallahu alaihi wasallam baka san tarihinsa ba? Mutum ai yana son abin da ya sani ne. To ba karanta siran manzo sallallahu alaihi wasallam ba, wani abu da ka san da me ya je ta hankalinka, ta yaya zaka so shi? Da haka sirar manzo sallallahu alaihi wasallam, sanin ta shine sababin ra'is wal awwal wanda zai sa maka san manzo sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, idan ka zo manzo sallallahu alaihi wasallam, sai me? Sai ka bi abin da me zai zama cewa kana bin abin da ya yi umarni ne dan soyayya ka da shi me, sai kuma me, kana kaucewa abin da duba ya so. Ko a mutane zaka ga wanda kake so baka son saba masa. In dai kana son mutum, zaka ji baka son saba masa. To idan kuwa kana son manzo sallallahu alaihi wasallam, to nafs ɗin abin da zai faru kenan, ba za ka saba masa ba. Ya za ka yi ka so manzo sallallahu alaihi wasallam? Shine me? Ka karanta tarihinsa sallallahu alaihi wasallam tun daga wuladarsa. In ka fara jin yanayin yadda aka rene shi ma, musamman mata da suke da yara, ka ga yadda ake takalluba, wane ya riƙe shi, wane ya rasu, an ce a mayar shi wajen wane, waccan ta zo an nuna mata cewa amma maraya ne, ta ce a'a. Wa sai daga nan ma za ka tun daga nan sai san manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga ranka. Allah subhanahu wataala bil hikima ya tsara masa wannan rayuwa haka sallallahu alaihi wasallam. A daga cikin thamarat wal fawaid na karatun sira shine me? At-ta'assi wal iqtida bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Zai sama bin manzo sallallahu alaihi wasallam da kwaikwayarsa a komai. Saboda me? In dai ka karanta sirar, a nan zaka ga umarni, a nan zaka ga hani, a nan zaka ga abin da zai yi kusa da kai me da shiga aljanna, a nan zaka ga me abin da zai nesanta ka da wuta. Tunda ka yarda cewa shine me mafificin halitta, za kuma ka ga me ɗabi'unsa. In kana karanta sira, za ka ga wanda asali fitra tana son su, haka za ka ji cewa me kana koyan su. Yanzu aka zo aka ce ma ko mutum makaryaci ne amma kuma baya so a mai ƙarya, ko mutum maciyin amana ne baya so a ci amanarsa. To haka za ka je ka ga yanda tun manzo sallallahu alaihi wasallam munzu sigarihi, yanda mai aka masa shaida da irin wannan, kamar yanda za mu shigo idan muka shiga sira, za ka ji yanda ake nuna shi tun yana ƙaramin sa. So sai ya zama cewa karatun sirarka ya jawo maka koyan halaye kyawawa irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Afwan, malamai suna cewa idan ka zo za ka yi maganan halayen manzon sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ce al-akhlaq al-hasana lin nabi sallallahu al-khuluq al-hasan lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce halaye masu kyau na manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ba a yi. Wanda ake ce masa halaye masu kyau na wane, sai wanda kuma ana iya a samu hali mara kyau ne a tare da shi. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam akhlaquhu kulluha hasana. Da haka idan ka zo ka ce wane ai mutum ne yana da halaye masu kyau, zaka rubuto halayensa masu kyau, zaka ji an ce kaza, yana da yawan karatun, yana da dukkan amana da kaza. Ba yanda za a yi inda za a ci gaba sai an kamo kuma abin da shi ma me yake yi mara kyau ko to banda manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka afwan, suna cewa an ka zo zaka yi magana akan khuluqun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kar ka cewa khuluqul hasana, kana cewa kyawawan halayen sai da ka ce halayen manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda shi halayensa gaba ɗaya kyawawa ne, babu sayyi'a a ciki. Na'am. Daga cikin mahimmancin sira, karatun sira shine me yana jawo a samu me, a samu nutsuwa, ma'aninatul fardi wal mujtama. Zaka samu mutum yana rayuwa a nitse, zaka samu mujtama gaba ɗaya da suka yadda su karanta sirar manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka same su a nitse suke rayuwarsu. Na'am, kenan karanta sirar manzo sallallahu alaihi wasallam sababi ne na zaman lafiya da nutsuwa ga mutum ko kuma jama'a. Sannan kuma sababi ne wanda zai kare mutane da faɗawa wasu munanan abubuwa na rayuwa.
Ko kuma idan abu ya same su, tahaddiyat na rayuwa, zaka samu cewa me? Ba sa rikicewa. Saboda me? In kana karanta sirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, in ka shiga wani hali, a take zaka ga, a'a, ai Manzo sallallahu alaihi wasallam ai ya shiga fun irin wannan, kuma ya ce idan irin wannan ya samu mutum ga abin da zai yi, ga abin da zai ce. Sannan ma kuma idan mutum ya yi wannan ma kuma ga ladansa. Sannan yin hakan baya nuna Allah ƙinka yake, ba mamaki akwai wani alkhairin da ya ɓoye ma. Ta yaya kana karatun irin wayannan abubuwan kai wani abu zai same ka na rayuwa ka rikice? Bayan da za ka rikice. Don me? Babu wani ibtila'i wanda zai zo ya same ka wanda annabawa bai same su ba. Ba mamaki ɗanka ne baya jin magana. To a annabawa akwai wanda shi ya zo da me? Da addinin, amma kuma ɗan nasa ma ya karɓa gaba ɗaya. Kai ɗanka har yau bai ce ni ba zan yi musulunci ba, ko ba ni ba ke, ko ba kai ba ni, kawai dai magana ne baya ji. To kai da kake irin waɗannan, kana zuwa kana karanto irin waɗannan abubuwan, sai ka zo ka rikice dan waɗan abu kaɗan? Ba yanda za a yi ka rikice. Sannan me? Manzo ya ce kar a yi kaza, kar a yi kaza, yana sabbaba kaza. In ka nisance shi, me? Ba za ka shiga irin wannan halin ba. Yanzu magana muke ta cewa me? Karanta sirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, inji malamai, yana jawowa a samu zaman lafiya. Duk wasu abubuwa na matsala a rayuwa ya zama cewa ba su samu mutum ba. Yanzu daga cikin babban matsalan a Najeriya, kowace ce za ka kawo, shine mai ita aham wadda ta fi kowanne shine ka ce matsalar tsaro. To da a ce muna karanta sirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzo ya gaya mana kaza da kaza da kaza yana jawo rashin zaman lafiya, sai kowa ya ce bari ya nisanci wannan abu. Wallahi in dai mun yi me, sai Allah subhanahu wata'ala ya canja mana. In dai mun yi, Allah subhanahu wata'ala zai canja mana. Daga cikin asbab da suke jawo a samu zaman lafiya shine me? Kaucewa shirkiyat. Shine a shirka, ka ɗauko hakin Allah subhanahu wata'ala sai ka ba wa wani, ko kuma ka ɗauko hakin Allah subhanahu wata'ala sai ka raba musu shi da wani. Wannan kayi shirka. Shirka kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa me? Tana jawowa a samu mujtama a kasa zaman lafiya, a samu ittirab, kullum ana cikin tashin hankali. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka karanta wannan lokacin da su ayan nan ta sauka, sun rikice sosai cewa walam yalbisu imanahum, wanda mai ba su taɓa yin zalunci ba, sun rikice, ya za a yi Manzo sallallahu alaihi wasallam a ce ayyuna lam yuzlim nafsahu? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la la, az-zulmu huna ash-shirk. Ha, az-zulmu huna ash-shirk. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allah ya ce shirka zalunci ne. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu wannan ayar da waccan. Tayyib, yanzu zaka ga mutum ya ɗauki wayarsa ko ta ɗauki wayarta, ana ta cikin damuwa, ai ta kaza. Wani idan tashin hankalin ya same shi, kuma shirkar ma da take jawo tashin hankalin ita zai ƙara yi. Ba shi da lafiya, ba mamaki shirkiyat ɗin su suke jawo wannan tahaddiyat. A'a, sai ya tashi kuma daga nan cilak, sai ya tafi wajen wani kuma wanda zai gaya masa, wani ai wance ce ta yi kaza, wance ce ta miki kaza. Sababin cutar kuma ka ƙara komawa shine kake tunanin shine sababin magani. To dole ne a wanda yake karatun sira zai gano irin wayannan abubuwan da ba za su rikita shi ba, ko ana cikin wani firgici zaka same shi a nise, ko da abin ya same shi, saboda shi yana karatu yana ganin irin yadda abubuwan suke, baya rikicewa sosai. Almuhim, mu ƙara wucewa, lokaci yana ja. A littafin da malaman nan suka zaɓa mana, wato wani littafi ne da malamai suka masa taskiya sosai, sun yabi littafin ƙwarai da gaske. Har wani malami yana cewa, ya ce ya yi ta tunani, in ya duba yadda ɗaliban Ƙur'ani suke hafaza likitabillah, ya duba ɗalibai yadda suke karatun hadisi, da kansa sai ya zauna yana ta tunani ya zai iya samu wani lokaci wanda zai ɗan rubuta kamar yadda ake irin Tuhfatul Atfal.
irin su Jazariyan nan, irin su Baikuniya, matani ɗan ƙarami wanda mutum zai haddace. Sai ce yana ta tunanin yadda shi ma zai rubuta wani matani akan kuma abin da zai taimaki ɗaliban Ƙur'ani da hadisi wajen sanin sirar manzo sallallahu alaihi wasallam, dan yana ganin cewa idan aka ce ga ɗalibin hadisi, ga ɗalibin Ƙur'ani, kuma ba shi da ta'ammuki akan ilimin sira, wato akwai cin karo sosai. Fa'idar da ake samu a wannan karatuttukan da ya sa a ga ba zai same su. Ya ce na daidai ina wannan tunanin, katsam kawai sai na ci karo, ya ce, da wannan manzuma al'urjuzatul mi'iyya ɗin nan. Ya ce kawai sai na ci karo da ita. Ya ce sai na ji alhamdulillah, ai me kafallahu almu'minina alqital. Shi yanzu ya samu sauƙi, abin da yake ta fama gashi a gabansa babban aiki, ashe ma an masa. Ya ce sai na zauna, na zo na bibbita, na bibbita, na kakkasa ta, na ga ai malam kawai ya yi ta ne alal abwab, babu kaza, babu kaza, amma bai rubuta babun ba. Ya ce ni ma na zo na ba da gudunmawa ta. Da haka ya ta wasiya shi ma akan cewa wannan littafin yana da mahimmanci sosai, ɗaliban ilimi su karanta shi, wannan kuma a samu a yi sharhinsa daidai gwargwado. Malamin da ya mai littafin nan, asali wanda ya yi littafin, sunansa Aliyu bin Ali bin Muhammad ibn Abil Izz ad-Dimashqi al-Hanafi. Ya rasu a shekara ta, an haife shi a shekara ta 733 bayan hijira kenan. Sannan kuma shi tun da ya taso rayuwarsa Allah ya masa tagomashi, shine shi gidansu rayuwar ilimi ya tashi da bin malamai, haka ya ta bi har Allah subhanahu wata'ala ya kai shi irin matsayin da shi ma ya zo yake ba da gudunmawa irin wadda ake bashi, wadda kai da ke haka ake so duk lokacin da kuma kuka samu, ya zama cewa mutum ya yi tunanin ya shi ya zai shi ma kuma ya je ya ba da irin wannan gudunmawa. Sannan ya yi alƙalanci a irin su Dimashq da irin su Masar, babban malami ne mashhur, kuma yana da littattafai. Suka ce daga cikin littattafansa malamin nan wanda suka shahara akwai Sharhu Aqidati Tahawiyya, littafi na aqida na Imam Tahawi. Wannan malamin ya masa sharhi, Ibn Abdul Izz, kuma yana daga cikin shuruh wanda ake ji da su. Suka ce min ashhar littattafansa da ya shahara da su yana rubutu, wannan yana daga cikin wayanda suka shahara. Sannan ga irin in ka ɗauki wannan irin Urjuza, su ma du littattafansa ne. A wannan za mu takaita abin da ya shafi shi malam kenan. Mun ji cewa sunansa Aliyu bin Ali bin Muhammad ibn Abdul Izz ad-Dimashqi al-Hanafi. Sannan ga shekarar da aka haife shi, kuma mun ji irin yadda rayuwarsa ta kasance. Abin da ya rage muke ganin ya dace mu kara a rayuwarsa shine ya rasu a shekara ta 792. Idan ka duba za ka ga duk wannan hidimar da yawa addini, shekararsa 61 a duniya, da ta neman ilimin, da ta wannan neman, da wannan yadda ya zo gashi har yanzu mun zo muna karantawa, gudunmawa da ya ba da addini banda sauran rayuwarsa, amma a shekara 61 ya yi duk wannan hidimar. Wa manzo sallallahu alaihi wasallam dama ya ba mu labari 60 aw 70 illa min aqal. Shi rayuwar gaba ɗaya shekara 60 ne 70, kaɗan ne daga ciki wanda suke haura wannan. To shi shekara 60 da ya yi, kamar yadda za mu zo manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma gaba ɗaya shekara nawa? 63. Amma dubi, so wannan shine tarin shekaru, ba shi ba ne albarkarsu, ha albarkarsu yawa. Da haka za ka ji alhamdulillah, da aka haifi yaro za a ga Allah ya raya, Allah ya raya. Amma yanzu karatu ya sa sai ka ji ɗaliban su malam sai su ce Allah ya raya shi akan sunna. Kaga wannan me ai wannan addu'a tafi, ko ba gaskiya ba? Duk waɗannan wanda suke damun mu, yan kidnapping da masu Allah ya su ma ba duk Allah ya raya su ga su nan, amma ya rayuwar ta su ai ba irin wadda muke nema ba ce. Yawwa, littafin da malam yayi, alhamdulillah, wasu in suka yi littafi zaka ga ana samun dan wannan khilaf cewa ya sunansa, a ce a'a ai ga yanda suka sa mai, amma ya shahara da suna kaza. Wani lokacin kuma wasu ne ba su duba sai a sa mai suna. Amma shi malamin nan shi ya yanka ragon sunan wannan urjuzan nan, shi ya raɗa wa abarsa suna, kamar yadda za mu gani a ƙarshe ya ce a Wa tammatil urjuzatil mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Sai zama sunan nan a ƙarshen baiti, second to the last baiti da yayi, haka ya faɗa, kuma shine me, shine kuma sunanta. Idan suka ce urjuza, rubutu ya ka suka so biyu, malam sun sani, akwai ash-shi'r, akwai an-nasr. Rubutun zube shine nasar, kamar wannan gurin kenan, wanda ba baiti ba komai, shine wanda me lam yultazam fihi. Akwai kuma abin da ake cewa ash-shi'r, shi kuma shine me kalamun mawzunun muqaffa kan wani wazani, kuma aka samu wata kafiya aka sa da ita wani harafi da shi ake so ya kare, wannan shi ake cewa ash-shi'r mawzun, cewa aka ɗora shi akan wazani na shi'ir, cewa Larabawa suna da wani tsari baina qausai na cewa waƙoƙinsu suna ɗora su a wasu awzan na shi'ir wanda Khalil bin Ahmad al-Farahidi ya je ya ƙirƙira, buhur ne guda kamar 15. Sannan kuma akwai al-Farahidi, wannan al-Akfash ya zo ya ƙara bahari ɗaya. To suna tsarawa duk waƙar da aka yi ta a ɗaya daga cikin wannan buhur ɗin, ita ake cewa me? Duk ilimin duzancen da aka yi shi a ɗaya daga cikin wannan buhur ɗin guda 16 na Khalil 15 da ziyara ta Ahmad ta wannan ta Akfis guda 16 nan, in dai aka ɗauki ɗaya aka ɗora akan wannan baharin, to sunansa shi'ir, sawa'un kafiya ɗaya ne da shi ko kafiya ce a muta'addida. To daga cikin wannan buhur ɗin da Khalil bin Ahmad al-Farahidi ya ƙirƙira guda 15, wa zada al-Akhfash baharan wahidan fa sammahu mutadarak. To akwai baharin da ake ce mai rajas. Shi baharul rajas wannan su malam sun sani, ba za mu ɗora a kansa ba. To da malam ya tashi sunan baharin nan rajas, sai ya ɗauko shi ya ɗora mai, ya ɗora wannan ilimin da zai koya mana akan wannan baharin. Da haka in suka zo kan shi'ir ɗin, sai su raba shi biyu, sai su ce me? Ash-shi'ru ta'limi ko wa shi'rul adabi. At-ta'limi shine duk irin waƙar da aka yi ta ake so a ilmantar da mutane. Yanzu wannan urjuzar shi'ir ne amma ta'alimi. A wannan irin su Tuhfatul Atfal da muka yi magana, irin su Alfiyatul Iraqi, Alfiyatul Suyuti, Shatibiyya, wannan duk sunan su me? Tambaya fa za mu rinka tambaya fa. Wannan sunan su me? Ash-shi'r ta'alimi. Amma irin magana su Farasdaq, irin ka zo magana irin su a mu'allaqat sab'a, irin su Imru'ul Qais, Qifa Nabki, su wannan su kuma me? Shi'ir ne al'adabi. To at-ta'alimi shi kuma yawanci malamai sun fi yin sa akan rajas, duk wanda zai rinka dubawa, duk da cewa rajas shi kuma ba shi da daɗin tafiya, wanda suke a harka sun sani. To amma malam shi ma ya mana akan wannan me, akan wannan baharin na rajas da ya tashi ya ce urjuza. Limaza samma hadha an-nazm bil urjuza? Saboda yayi ta akan bahar rajas, sai ya jingina ta, sai ya ce urjuza daga rajas ne, saboda akan bahar rajas yayi me, yayi wannan abiyat ko. Tayyib, to me yasa kuma ya ce mata mi'iyya? Wannan urjuza ce, wasu rubutu ne da aka yi shi akan bahar rajas, sai ya ce kuma mi'iyya saboda guda 100 ne cif. Ya sai me yayi wannan nisbar zuwa ga mi'a, al-urjuzatul mi'iyya. Wasu abiyat da aka yi su a bahar rajas guda 100, dan me? Dan magana akan me? Rayuwar manzo. A wannan shine kuma yawa akwai irin wannan, akwai Abdul Jabbar al-Yamani, shi ma yana da sharhi. Zaka samu dai haka irin su sharhin wannan na Abdul Razzaq ibn Badar. Ha, gashi nan a sharh Abdul Razzaq bin Badar.
Shi wannan yana nan har yanzu hai, malami ne a jami'a islamiyya. Babansa babban malami ne a Haramul Madani. Kusan in baka ce majalisinsa a cikin haram na Madina shi ya fi kowanne, Sheikh Abdul Muhsin shi ya fi kowanne cika ba, to zai yiwu ka samu wanda za ka kuma ɗora shi a kai da ka ce za su iya zuwa daidai da nawa ne, ha, za su iya zuwa daidai da nawa ne. To wannan ɗansa ne. Kusan yanzu za ka iya cewa majalisin baban nasa ya koma wurinsa, sun da baban ya girma, amma ma za hayyan shi ma. To amma kusan duk durus da ɗan yake yi. Amfana da ilimi na sira, akwai littattafai a baya mun yi magana cewa da malamai suka mai da hankali wajen rubuta. Wato in ka bi za ka ga malamai sun kasa su, akwai mai kutub wanda suke na sira ne lil mubtadi'in. In ka zo za ka karanta irin yan firamare wanda za su fara, ko kai a kanka, ko da kai ba firamare kake ba, idan mustawanka cewa kai baka da ilimin sira ne, to irin wanda za su fara ne, ko ba mu ce irin wanda suna so su fara san ilimin sira amma a baya ba su da shi. To akwai littattafai da malamai suka yi nasiha cewa me ya kamata idan sun tashi su fara da su, kamar yadda mun san kowane ilimi yana da littafin da shi ya kamata a fara tukunna mutum ya zama ya buɗe tadrijiyan. Ko akwai Ar-Rahiq Al-Maktum na Sheikh Imam Al-Mubarakfuri, irin Siratun Nabawiyya ta Ibn Kathir. Wannan duk irin wanda zai fara in ya ɗauke su suna da daɗin karantawa, kuma ba a buɗa karatu a cikin su. Sannan akwai marhalar mutawassita, mutum ya ɗan karanta irin wa'annan ɗin wanda ake faɗa, irin su Sahih Siratun Nabawiyya na Albani, ka karanta su wa'annan, sai kuma kana so kuma ka ƙara ta'ammuƙe, ka buɗa marhalatu wasat, tsaka tsakiya. To su ma akwai marhala da suke kiranta kamar marhalatu thaniya ko marhalatu mutawassita haka, cewa yana da kyau irin su Zadul Ma'ad na wannan na Ibn al-Qayyim, Siratu Ibn Hisham, wa'annan in ka same su, in ka shiga su ma. Akwai kuma marhala mutaqaddima, Siyar A'lamun Nubala. Ga wannan ai littafin na wanda sun tura ne sosai da sosai irin wayannan ko. To haka dai ala talib dai abin da ake so shine al'umuru bitadarruj, komai tadarruji ake so ka yi. Lokacin da Allah subhanahu wataala zai hana shan giya, sai aka ce me? Kowa ya daina sha, tadarruji aka yi. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Sai mutum ya dan fara janyewa. To haka ne al'umur bitadarruj, kowane ilimi za ka yi. Yau kake so ka fara ilimin hadisi, kawai kar ka je kawai a ganka da me Fathul Bari, ha, kaga mutum ya rungumo ya haɗu har da Muslim ɗin ma da kyar yake ɗauka, an bai da in a keke ne ya ɗaure su a jikin wannan kuma ya tafi karatu. Arba'un an-Nawawi baka san su ba, ha, sai ka zo ka fara mai fa awwalul ghaithi qatrun thumma yanhajir, a hankali a hankali Sai ka ga manya. Haka ake so ɗalibin ilimi a komai ya zama yayi. Wannan a muqaddima kenan a taƙaice. Insha Allah kuma za mu zo kuma sai mu ɗora malamanmu suka zaɓa mana wanda za a karantar bi idhnillah. Fatan mu wannan muqaddima da muka yi, akhta da suka faru a cikin ta, Allah ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon gano su kuma mu gyara, wanda kuma aka yi su daidai Allah subhanahu wata'ala ya sa mu amfana da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.